Don Allah mu fara tun daga Abubakar Tafawa Balewa, first prime minister. Da Allah Kirista, ina tambayan ku, wani tambaya ne direct zuwa gare ku. Da Allah ku gaya mana abu ɗaya tak da Abubakar Tafawa Balewa ya yi wa musulunci wadda bai yi wa Kirista ba. Ɗaya, da Allah muna ku kawo mana shi ɗaya tak, ɗaya tak, ɗaya tak. Mu tsallaka Gowon, mu ɗauka shi Kirista ne. Mu zo zuwa ga Murtala. Murtala, 'yan shekaru, 'yan watannin da ya yi kafin a kashe shi, kafin a yi assassinating ɗinsa, don Allah Kiristan Najeriya, ku gaya mana abu ɗaya tak da yi wa musulunci wadda bai yi Kiristanci ba. Ɗaya tak, kafin a kashe shi, kafin ku yi kutun kutun a kashe shi. Ai kutun kutun aka kashe shi, ai mun sani musulmi ne ɗan arewa. Ku gaya mana abu ɗaya tak da yi wa musulunci, musulunci ya ƙaru saboda zuwansa a matsayinsa ɗan arewa musulmi, da yi wa Kirista irin wannan ba. Da Allah muna tambayan ku, ku gaya mana ɗaya tak as an example. Mu zo zuwa ga Abacha. Abacha, matsayinsa na musulmi ɗan arewa, ku gaya mana abu ɗaya tak har kafin ya mutu ko a yi kutun kutun a kashe shi, abu ɗaya tak da yawa musulunci, musulunci ya amfana, ya ƙaru da sunan musulunci wanda bai Kiristanci ba. Na ƙalubalance ku Kirista, ku gaya mana. In ko masu gaskiya ne, in ko masu zaman lafiya ne, ku gaya mana ɗaya tak. Ni dai wallahi ban sani ba, na san kuma ba ku sani ba. Amma mun san ya gayyato Paparoma, ya gayyato, ya je fadan Paparoma ma, ya je fadan Paparoma. To mu dawo kai kafin shi Babangida, ya kamata mu fara da Babangida ne. Babangida matsayinsa na musulmi ɗan arewa wanda he's alive, yana da rai yanzu, ku gaya mana a matsayinsa na musulmi abu ɗaya tak da yawa musulunci da yawa Kiristoci ba, ku gaya mana. Kai, akwai abun da yawa Kiristoci ma bai yi musulmi ba. Ku tambaye ni in gaya muku. Na farko ga tambaya: Yarbawa kowa ya yarda cewa su ne 55%, 55% ɗinsu, wato 55% na Yarbawa musulmi ne. Kiristocinsu 45% ne, 45 ne. Ya aka yi Babangida ya ɗauki mulki ya bai ma Shonekan, Kirista Bayarbe? Ba zaɓensa aka yi ba, ya ba shi ya tafi. Shonekan Kirista ne Bayarbe. Ai akwai musulmi da yawa cikin Yarbawa da za su iya shugabancin ƙasar nan, bai ba su ba, amma bai wa Kirista a matsayinsa na musulmi. Babangida abin da yake nan, Shonekan ba zaɓen sa aka yi ba, Babangida ne kawai masa handing over ya tafi abunsa. Kaga nan su wa suka amfana? Kiristoci. Kun ga wani abin da Babangida yi? Wallahi ina tabbatar muku ba abun mamaki ba ne. Shugabannin musulmi za su iya amfanar da Kiristoci su cutar da 'yan uwansu ma musulmi. Saboda na gaya muku, manyanmu ajanda su babu addini a ciki. Cikin su ma duk wata shi magana ka ce addinanmu guda biyu. Kai, akwai wanda ma yake cewa sai an mutu an je wurin Allah, Allah ne zai nuna wanda ya fi yarda da shi. Suka ce mu dai mun yi kuskure, mun ɗauki ɗaya, to mun ɗauki ɗaya, sai an je wurin Allah ya rarrabe. Su ne suke faɗa haka, musulmi namu ne ko ba su suke wannan maganan ba ne? Wannan ne dan ya zama dan an ɗauki mataimaki wadda musulmi da musulmi kake jin da su wani abu addinin su cutar da Kirista, waɗannan masu wani aƙidar. To mu tsallaka mu zo wajen Abdulsalam. Abdulsalam ya ɗan shekara biyunsa ya gama. Don Allah, Abdulsalam yana da rai, in sako ya kai masa, shi kansa ya faɗa wani abu ɗaya tak ya yi wa musulunci wadda bai yi Kiristoci ba. Abdulsalam, ya ka gaya mana. Kuma Kiristoci ku faɗa mana abu ɗaya tak a matsayinsa na musulmi ɗan arewa. Abdulsalam, me yi wa musulunci bai Kirista ba? Nan ba muna maganan trash mataimakin shugaban ƙasa wanda sai an ce maka kai kai ba. Muna maganar shugaban ƙasa wanda yake da power. Me suka yi wa musuluncin har Kiristoci kuke ɗaga hankalinku? To yanzu mu je kan na yanzu, Buhari, a gurguje. Don Allah, yawa Yar'Adua, Yar'Adua, dala Yar'Adua a matsayinsa na musulmi ɗan arewa, ku gaya mana abu ɗaya tak kafin ya mutu ko kuma a yi poisoning ɗinsa Me yi wa musulunci bai yi wa Kiristanci ba? Ku buɗa, ku shigo, ku shigo kawai ku zauna. In ruwan ya ɗauke ku koma. A su shigo su zauna mana, kuma maza su zauna, ba sai sahu ba, ku zauna, ba ya lalle sahu ba, ruwa ne, ba lalle sahu ba, kawai ku zauna ko ina. In mun zo shiga sallah kwa koma sama ko kuma a matsa muku, in kuma ruwan ya ɗauke kwa koma, ku shigo kawai. Dama na ga garin da hadiri. Za mu ci gaba. Muka ce ba 'Yar'Adua a matsayinsa musulmi ɗan arewa, har ya gama 'yan shekarunsa guda biyu kafin ya mutu, Allah ya ji kansa. Don Allah, wani abu ɗaya tak 'Yar'Adua ya yi musulunci wadda bai yi kiristanci ba? Abu ɗaya tak muke so a ba misali a matsayinsa na shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa. Ni dai wallahi ban sani ba, in kuma wani ya sani ya ɗaga hannu cikin masallaci ya gaya mini abu ɗaya tak a fili wanda za mu gan shi, kai ko a ɓoye, ni ban taɓa ji ba. 'Yar'Adua. Kai, ga tambaya. Niger Delta wannan, eh, yawwa, Niger Delta Development Commission, waye musu shi? 'Yar'Adua. Amnesty waye musu shi? Ka duba 'Yar'Adua ba akan a wannan sakamakon abin da ya musu amina Niger Delta Development abin ɗin nan, dubban 'yan Niger Delta sun je karatu waje, dubban sun azurta, ko musulmi ya musu? Me yawa 'yan arewa? Kuma kiristoci ne, kuma har yanzu suna ci gaba da amfana. Kai, 13% ma da ake bayarwa a budget, derivation abin nan, su waye suka goyi baya suka saka aka yi? Musulmi da yan arewa ne, ko ba su bane? Amma yanzu gashi ana ta neman su, ana ta neman su ba su yarda. 'Yan majalisar namu musulmin a yi ƙoƙari a kirkiro irin wani a Zamfara, a Sokoto, a Katsina, da yaƙi ya ci su, dubbai sun bar gidajensu, sun kisa hannu har yanzu, har yanzu maganar da ake. To mu zo kan wanda yake kai incumbent President Shagari, mu tsallako mu zo gare shi, ai Buhari kai. Don Allah ina tambayan ku, ku Kiristoci, gashi da yanzu muna zamanin Buhari, ku gaya mana abu ɗaya tak, abu ɗaya tak tun da Buhari ya hau ya yi musulunci wanda da ya Kiristoci ba, ɗaya tak, don Allah muna nema. Ai dai kusan musulmi ne dan arewa ko? To ku ba mu abu ɗaya tak wanda ya yi wa musulunci a matsayinsa na musulmi ɗan arewa da ya Kiristoci ba, don Allah ku gaya mana. Kai, muka abu da za mu cewa ma ya ma cutar da musulunci ne, ya cutar da musulunci, ya ma cutar da musulmai. Me misali aikin haji? Aikin haji yanzu nawa ne kowane kujera ɗaya? 2,500,000. Kafin ya zo a zamanin Jonathan, nawa ne kujera aikin haji? 600, 600, ko ba 600 ba ne? To irin waɗannan musulman ne har kuke ta wani hauka, kuke ta haushi, wai an tsaye da Muslim Muslim, har kuna ce wai za ku yi zanga-zanga, za ku yi bore, ba za ku yi zaɓe ba. Muslim Muslim, Muslim Muslim a ina? Ɗan takarar ma da matarsa Kirista ce, fasto ce, ko matan Tinubu ba fasto ba ce? Su kwana gado ɗaya da ita, su tashi da ita, kuma an san yadda mata suke da influence akan shugabanni, musamman ma Yarbawa. Shi da kuke wannan haukar. Fasto ce ba. To mu ji, bari mu koma. Ai Tinubu ya yi gwamna a Lagos ko na shekara 8, bai yi ba? Dole Kiristoci ku gaya mana, a matsayin Tinubu na musulmi da ya 8 years yana shugaba, yana gwamna a Lagos, ku gaya mana abu ɗaya tak da yawa musulunci wanda mu da mu iya bada misali da ya Kiristoci ba Lagos. Ku gaya mana. Kai, gwamna Kiristan da yake kai, wa ɗora shi ma? Tinubu ne, yaron Tinubu ne, ko ba haka ba ne? Da irin waɗannan ne kuke ta wannan haukar, kuke ta haukar, kuke cewa an ɗora musulmi da musulmi, irin waɗannan musulmin. Sai zana cewa dole Kiristoci, albishirinku, ku sha ruwa, ku yi baccinku. 'Yan siyasa mu musulmi ba ruwansu da addini. Kai, kun ga zaɓen da aka yi wani musulmi musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Ba an yi shi don addini ba ne, a sun yi shi ne ta yaya su ci zaɓe. Magana kawai su ci zaɓe kawai, saboda sun kwana sanin cewa Arewa majority su musulmi ne. In suka ɗauko minority Kirista aka ce wakilce su, ba za su ci zaɓe ba. Sai za suka ɗauko musulmi. Billahi lazi ba kan a maganar addini ba ne. Kai, babban ma cika da yasa suka yi hakan nan, ai zaɓen Atiku da aka yi, inda Wike aka zaɓa a matsayin shugaban ƙasa, da an wuce wannan. Sun ga go no go ne, go no go, ba yadda za su yi, suka zaɓi musulmi Arewa, saboda sun san cewa mene? Idan shugabannin ma ba su da kishin musuluncin, to talakawan su suna da kishin musuluncin. Ba za a ɗauki minority a ɗora musu kuma su zo su yi zaɓe ba. Amma da talakawan nan Arewa musulmi, da yadda shugabanninsu suke, da ba je ga wannan, da wani labari ne ma daban. Kun gane abin ko ku gane ba ne? Kiristoci, musamman ƙungiyar CAN, wallahi ku sani, ba wai don kishin addini ne yasa aka ɗauki musulmi da musulmi ba. APC ta haka ne kawai don ta ci zaɓe. Amma shugabannin ba addini a zuciyarsu ba, ba ma ajandar su. Ku daina wahalar da kanku, da Allah ku daina wahalar da kanku. Magana ce ta siyasa, ta cin zaɓe, kuma kuma kun san haka. To in haka ne, Atiku a ina ɗauko mataimakin shugaban ƙasa? A kudu. Kana jin a kudu ba musulmi ne? To ya ɗauko shi mataimakin shugaban ƙasa mana, ɗan kudu shi Atiku. Dole ya ɗauko. Ya ɗauko mana, ya ɗauko. Zamanin Shagari da ya ɗauko Alex Ekwueme a wajen Inyamurai, kana jin ba wani Inyamurai musulmi ne? Akwai. Me yasa bai ɗauko ba? Matsala ce ta maganar zaɓe, saboda musulmi a wurin menene? Minority, tsiraru ne. Oh, mu nan Arewa, su APC mahaukata ne, sai su ɗauko daga minority, sai su ɗauko daga minority. Su mahaukata ne su ba? Duk abin da suke yi, ya za a yi su ci zaɓe, ita ce fa damuwarsu. Saboda in sun ci zaɓe, kuɗin su ya dawo da suka kashe, mutuncin su ya dawo, su samu mulki. Wani ba shine damuwarsu. Kuma duk abin da za a yi, da su iya yi, da su yi don su ci zaɓen nan. Saboda nan, Kiristoci, albishirinku, dala ku daina wahalar da kanku. Ba matsala ce ta addini ba. Shugabanninmu na Arewa, addini baya gabansu, ba su da kishinsa. Kuma kun fi mu sanin haka, ku da kuke mu'amala da su, kun ma fi mu sani. To don me kuma kuke ta wani haushin kare? Kuma haushin ma a Arewa ake, yan kudu ba sa yi. Ai abin da ya kamata ku nema, mu nema adali kawai. Allah ya ba mu adali. Kai, tun daga kan Buhari, wallahi ne gwiwa na ta yi sanyi in zo in zaƙe in ce sai musulmi, saboda ya yi abun da ko Kirista ba zai mana ba, ko ba haka ba ne? To me amfanin zake ce sai musulmi? Me amfanin zake ta yi Kirista ma in ya zo don tsoron mu, don tsoron Arewa, ya yi favoring ɗinmu ma, ko ba haka ba ne? Kai, kun ga aikin hajjin nan da ya koma 2,500,000, wala inda Kirista ne bai sai haka ba, kuma da an masa dore. Kai, kun ga kashe-kashe nan da ake Arewa, inda Kirista ne, kai, Jonathan a lokacin an yi kashe-kashe, ya kai na yanzu? Ba ka haka aka ce ba za a zaɓe shi ba. To amma yanzu ga musulmin ne ke ga abin da ya faru. Da Allah Kirista, da Allah ku daina tada hankalinku. Wannan matsala ta Muslim Muslim ticket ba magana addini a cikinsa, magana ce ta tsantsan siyasa, ya da su ci zaɓe kawai shikenan. Addini ma ba cikin ajandarsu, addini ba cikin damuwarsu, ba su ma san shi ba 'yan siyasar mu, balle su yi shi. Ba ya kasa ba tukun yake da kima a wurinka, to su ma san shi ba. A cikin su akwai mai sallan azahar raka'a biyar, ni an gaya mini. A cikin su akwai mai sallan azahar karatu a bayyane, magariba ɓoye. A cikin su akwai mai ce Qur'ani izu 70, 80, duk suna faɗa. Ko ba su suke faɗa ba ne? Mai ce Qur'ani izu 80 ko 70, littafin sa ba bai san adadin juzu'in da ke ciki ba. Annabi Buhari, ko ba su suke faɗa ba ne? Annabi Buhari bai ma san matsayin sai Imamu Bukhari ba, balle san matsayin manzon Allah Annabi Buhari sallallahu alaihi wa sallama. Ko ba haka ba ne?
Ranar Kirista, albishirinku, rana ku sha ruwan sanyi. Wallahi matsala ne, ba magana addini a cikinta. Wallahi ba addini ko kwata, ko gaba ko baya, wallahi ba magana addini, tsantsan siyasa ne kawai. APC ta lura cewa in ta ɗauko minority Kirista a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, musulmin arewa talakawa masu kishi ba za su zaɓe su ba. Sai da suka je suka ɗauko musulmi da musulmi. Amma wallahi ba magana ce ta addini ba, ba addini a ciki. Ku daina wahalar da kanku. Kuma ba wani shugaban da zai zo a Najeriya, musulmi ko shi waye, ya hana Kirista yin addinin su. Akwai shi? To me damuwanku? Kuma ba dai zo wani abu wa musulunci wadda bai wa kiristanci ba. Ba mu taɓa gani a na baya ba, na yanzu ne dai ba mu taɓa gani ba. Sun ma fi favoring ɗinku, sun ma fi tausaya muku, sun ma ko tsoron ku kuka sani dai. Wala abubuwa da yawa sun fi muku akan mu. Malana, kana ta ɗaga hannu, he ka ɗan tashi saboda ana ruwa. Eh, shugabanni mai suka cutar da mu da addinin mu. An kashe mana Sardauna, Sabo Tafawa Balewa, Ojukwu. Yawwa, wa dakata, dakata, stop, stop, stop. Good example. Kun ji Ojukwu, wadda mutanen sai Ibo su Chukwuma Nzeogwu, wadda ya harbe shi, harbe matarsa, suka je suka kisan walakanci wa Abubakar Tafawa Balewa a Lagos, suka gutsu gutsu da gawansa. Ojukwu da ya gudu gudun hijira tafi Ivory Coast, waye ya masa afuwa ya dawo Najeriya? Shagari. To kun ji musulmin, kun ji musulmin. Kai, just of recent, barayin nan guda biyu, Jolly Nyame, Dariye, da suka saci kuɗin al'umma, suka kashe musulmi a jihohinsu ba adadi, aka kai su kotu, aka yi shekara da shekaru ana shari'a, aka hukunta su. Buhari ya zo ya musu ahuwa. Ta me za ku ce? Kiristoci, da Allah ku kwantar da hankalin ku, da Allah, duk naku ne, duk naku ne. Allah, ku daina wahala, ku daina wahala, naku ne. Abu naku, naku ne. Allah, naku ne. Ku daina ɓata wa kanku lokaci da Allah. Ƙasar taku ne, shugabannin naku ne. Mu yan a san muku ne, san mana ma ba a san mana. Haka ne ko ba ka ba ne? Kai, Yakubu Gowon yana da rai, tsohon shugaban ƙasa. Kun san cewa ana zargin suna cikin coup plotters na kashe Murtala? Bai ciki? Ya yi gudun hijira, je Ingila ya zauna. Waye masa ahuwa ya dawo? Babangida ko ba Babangida ba ne? Ko ba shi masa ahuwa ya dawo ba? Kai, kuɗin ma tukunna sai da aka yi lissafi aka biya shi ga baki ɗaya tun lokacin da aka yi masa juyin mulki ya tafi Ingila, duk shekaru da aka mayar masa. Yakubu Gowon gashi. Waye masa wannan? Musulmi, musulmi. Kai, wannan Yakubu, Rabaran Yakubu, wadda ta da rikicin Kafancan, wadda a kansu aka ba rikicin addini, kun san suwa suka taimaka masa ya iske bai bar ƙasar nan da haɗin gwiwa musulmi a ciki ya gudu? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Wallahi wani abu sai dai kawai mu roƙi Allah ya huci zuciyarmu. Wallahi Allah ya huci zuciyarmu. Na daɗe ina faɗa ba mu da shugabanni. Na daɗe ina faɗa, na maimaita, kuma in ka zauna da su zaka gane haka. Addini yana gabar, su suna yamma, baya cikin ajandar su. Kakan wani kirista kuke daga hankalinku? Na ga wani ta daga hannu ga can. Me ga cewa ne? Eh, ba na jin ka, kasan ana ruwa. Zamanin Shagari ja ya to da banka ne ma na fi ka sani akan wannan. Jami'ar Islamiyya ta Nijar da ka ce, ai ni na je na yi ta. Wata ke kwanta wajen Inyami a saye take, ni na je na zauna a gurin. Ai a lokacin OIC ta nemi a bata guri a Najeriya a gina ta a nan, Shagari ana ta, a matsayinsa na musulmi ana. Amma Idi Aminu Dada na Uganda Ka duba, musulmi suna minority, Kirista ne ya ɗauke ta ya kai ta. Ga nan makarantar yanzu tana da ɗalibai sama da 50,000 da kai. Yaran mu ma yanzu can suke tafiya Uganda. Ba na ne baku na baku misali a wancan karo ba, na ce a Uganda akan ba wa malamin makaranta albashi 2,500,000. Wala wani farfeso da ya bugo mini ya ce, "Malam, ka gani, mu ba wuce 400,000 ba ma, ba mu kai miliyan 100, miliyan 1 ba ma, 400,000 ake bai malami a jami'a a Najeriya." Farfeso ma 400, shegiya da ba ta yi ka ce ba ne ba. To a Uganda aka yi, Idi Amin ya ce a bashi. Na Nijar a lokacin Usaini Kunce ce a bashi, aka kai gata nan. Yanzu 'yan Najeriya duk shekara sai sun nemi mota sun fita, sun fita Kano, sun fita Sokoto, sun tafi Nijar su je su yi jarrabawa, su dawo su koma. Da a Najeriya take. Wanda ya hana ita Shagari. Islamic University gata nan a ƙarƙashin OIC. Eh? Eh, tsoron Kiristoci ya sa hana, saboda yana tsoron su, saboda yana tsoron su. Saboda yana cewa, "Kiristoci, ku sha ruwa, ku yi bacci, shugabanninmu suna tsoron ku, suna mutunta ku, suna darajanta ku, duk abin da ya bata muku rai ba sa so. Don haka duk wani aikin da suke yi ma sun fi favoring ɗinku akan musulunci." Yanzu me kuke tsammani a zamanin Shagari, da shugaban ƙasa ne Kirista, aka ce za a kawo jami'a ta Kiristanci kyauta, a da riƙa turo mata bajet ɗinta ma, kuna ga zai hana? Oh, to amma mun kun gana mu shi ya hana. Idi Aminu da ke yana da kishi da na Uganda, shi ya fito cikin musulmi suna minority, suna tsiraru, amma matsayin na shugaba ya amfani da masa aka yi ta Uganda, gata nan sama shekara kusan 40 gata nan a Uganda. Amma Shagari da kake wajen majority musulmi a inda kake, saboda tsoron Kiristoci ya hana. Haka ku riƙa comparing ɗin shugabanninmu da waɗansu ƙasashe ku gani, ku riƙa auna su, da ku san su waye shugaban da kuke samu a Najeriya, wani irin training aka yi musu. Oho, ko da ke wannan tsiyan duka ya samo daga malaman gargajiya ne. Malaman gargajiyar mu can su muke zarga, sun ki koya musu addini, sai bokanci, sai ba su sa'a, sai musu tsubbu. Shugabannin suka taso ba san addini ba, ba su da kishinsa, ba ruwansu da su.